Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da mata da rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji rahotanni na cewa hukumar tsaron farin kaya DSS na shirin gayyato 'ya'yan El Rufa'i domin bincike kan Dadiyata. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa da zarar mun daura. Rahotanni daga Delta.ng na cewa hukumar DSS ta sake buɗe bincike kan Abubakar Idris, wadda aka fi sani da Dadiyata, wadda ya ɓace a 2019 daga gidansa a Kaduna, har zuwa yanzu ba a san inda yake ba. A cikin sabon ci gaban da aka samu, hukumar tsaron cikin gida na shirin gayyato tsohon gwamnan Nasir El Rufa'i tare da 'ya'yansa biyu domin su amsa tambayoyi kan wannan lamari. Dadiyata, yaron jami'a kuma mai sukar gwamnati a kafafen sada zumunta, a rawaito cewa wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga ne suka sace shi a ranar 1 ga watan Agustan 2019, kuma tun daga lokacin babu wadda ya ji ɗuriyarsa. Masu ruwa da saki a DSS sun ce an kuma kame fasfo na El Rufa'i a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja domin hana shi fita ƙasar yayin da ake ci gaba da bincike, kuma ana shirin kiransa da 'ya'yansa domin karin bayani. Wannan sabon matakin ya biyo bayan zarge-zarge da jama'a da masu fafutuka ke yi na neman an gano gaskiyar abin da ya faru da Dadiyata, tare da kira ga hukumomin tsaro da su tabbatar da an ɗauki mataki da ya dace. Har zuwa yanzu El Rufa'i da danginsa ba su fuskanci tuhuma a kotu ba game da batun Dadiyata, amma ana ci gaba da kiran jama'a da su bar shari'a ta bi sahihiyar hanyar da dace. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.